آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Assalamu alaikum ya musulmi. Sautin nawa yana kaiwa koko sai an ƙara? Ana ji? Yau 22 ga watan tara miladiya, wato abinan hijira, watan Ramadan, hijiran manzo Allah sallallahu alaihi wasallam 1444, wadda ya daidai da 13 ko 13 ga watan huɗu shine miladiya shekara ta 2023. Muna cikin Suratul Araf, har yanzu ba mu gama ba, sai dai akwai bashi kamar yadda na faɗa da yamma wadda ban gabatar ba. Da jiya na son gabatar, to sai bawan Allah daga Shabab ya yi bayani, to bayanin sai cinye mun lokaci na. To insha Allah yanzu ina ganin ba tare da ɓata lokaci ba ya kamata in gabatar da shi, amma kafin nan ayoyinmu na tauhidi ɗin nan malam ka ja mana su.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إياك نعبد وإياك نستعين. إن تدعوهم لا يسمعوا دعاءكم ولو سمعوا ما استجابوا لكم ويوم القيامة يكفرون بشرككم ولا ينبئك مثل خبير.
Na'am.
أمن يجيب المضطر إذا دعاه ويكشف السوء ويجعلكم خلفاء الأرض أإله مع الله قليلا ما تذكرون.
Na'am. Na'am.
قل لا أملك لنفسي نفعا ولا ضرا إلا ما شاء الله.
Na'am. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Kai kaɗai muke bauta ma, kai kaɗai muke neman taimakonka in mun shiga rigima ko mun shiga hatsari ko mun shiga musiba, ba mu haɗa ka da kowa, ko mala'ika ko annabi. Amman yujibul mutarra idza da'ahu, wa yake amsa addu'an wanda ya shiga halin kakanaka, ya shiga cikin musiba, wa yakshifu su'a, yaye masa wannan fitina da musiban, wa yake haka? Wa yaj'alukum khulafa al-ardi, ya sa ku kuma yayi aban ƙasa ku ci gaba da rayuwa. A ilahum ma Allah, shi akwai wani tare da Allah? Qul la amliku li nafsi naf'an wala darra, aka ce ga ya musu ba za ka iya mallaka ma kanka wani cuta ko wani amfani ba. An gane wannan? In tad'uhum la yasma'u du'a'akum, waɗanda kuke kira bayan sun mutu ko kun kira su ba sa ji. Kai walau sami'u mastajabu lakum, ko da su ji ba za su iya amsa muku ba. Wa yawmal qiyamati, in ran tashin kiyama ta tsaya, yakfuruna bi shirkikum, da su butulce ma shirkan da kuka yi musu kada su da Allah. An gane wannan? Haka nan kiran wani wadda ba Allah ba kowa yayi shirka ne. An ji wannan? Tayyib, da mu je karatun mu kai tsaye. Kamar da na faɗa jiya, wannan wani tsokaci ne ga Ahlus sunna waɗanda aka san su wajen kira zuwa ga tauhidi Zuwa ga tsarkake Allah ga duk wani abokin tarayya. Abu na farko, an samu sakaci a ɓangaren su, ɓangaren ahli sunna. Da yawa sai aka yadda janibin tauhidi, ana ganin kamar yanzu tauhidi ya zauna, aƙida ta zauna, amma kuma kash, abin ba haka yake ba. Yar wannan matsala ta taso kwanan nan, wadda aka yi magana cewa a tsarkake Allah, kada haɗa shi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ga duniya ta ɗauki ɗumi. Kowa yana faɗan abin da yake so, kowa yana fassara abin da yake so. Wani ya ce a su'ul adabi ne, wani ya ce a ihana ne, wani ya ce a sabbu ne, wani ya ce a shatmu ne, wani ya ce kowa kowa ya dinga ɗaukan abin da ya ga dama. Amma ƙarshe sai ce abin da aka faɗa gaskiya ne, amma dai sai dai, amma dai sai dai. A nan ne mutane malamai suka dinga da wurwuri. Ka san da wurwuri, ka je ka dawo, ka je ka dawo. A ɗan iya wannan kalma sai dai, amma dai, amma sun yadda abin da aka faɗa haka yake, gaskiya ne. To shine yake so mu yi magana akan maganan sai dai amma dai ɗin nan. Sai dai amma dai suna maganan usulubi ne. Malaman suna, ku ji tsoron Allah. Shin usulubi ɗin nan wahayi ne? Dala idan akwai wahayi daga wurin Allah, ko akwai wata sunna tartibiya daga wajen manzon Allah sallallahu, wadda kowa zai tafi a kanta, don Allah ku kawo mana ita. Don girman Allah ku kawo mana ita. Idan kalmar da na yi amfani da ita kai kana ganin bata dace ba, usulubin bai dace ba, to don Allah ka kawo mana naka wadda zai dace a gamsar da mutane da wannan kalmomin naka, wadda ba za su yi zagi ba, wadda ba za su yi hancini ba, kuma su fahimta su yi aiki da shi. A fahimci waye Allah, waye manzon Allah, a rarrabe su mutane da usulubin da ba wadda zai zagi, amma kuma su gane fa, su gane wannan manzon Allah ne, su gane wannan Allah ne. Shi muke so, don Allah malaman suna ku kawo mana wannan, muna jiran ku. Usulubi ɗaya fa wadda kowa zai ɗori a kayi. Ni ma in na zo ba zan kauce ba, wancan ma ba zai kauce ba, wancan ma ba zai kauce ba. Muke so ku kawo mana wannan usulubin. Kuma idan kun kawo, daga wurin waye? Wahayi ne? Sunna ce? Shi muke so. Usulubi ɗaya tak wadda za a gane, eh, wannan Allah ne, wannan manzon Allah ne, a bai ma Allah hakkinsa, a bai manzon Allah hakkinsa, amma da usulubi wadda kowa dai gamsu, da 'yan ɗariƙu, da 'yan shi'a, da 'yan ƙungiyoyi, da waye da waye, kowa ya yarda cewa eh, usulubi nan daidai yake, amma kuma ya gane cewa ga Allah ga manzon Allah, ya bai kwaki. Shi muke buƙata, shi muke buƙata, da hikima da zalaka da fasaha, shi muke buƙata don ku hutar da mu. Don har yanzu duk masu magana ban ga wanda ya kawo ga usulubin da ya kamata kowa ya ɗori a kayi ba. Kowa sai da ce sai dai, sai dai, amma dai. Ku gamsar da mu. Bayan an wuce wannan, muna buƙatar wani usulubi da ku kawo wadda 'yan bidi'a ba za su zage ka ba, saboda usulubin ya musu kyau. A'a, su kawo shi. Ai ni ban san wannan usulubin, yana ce ma ba a kare mu. Wadda 'yan bidi'an nan da muke fama da su, masu bautan waliyai, masu bautan shehunai, masu faɗuwa su kira su, Masu kai musu bi bukatunsu ba wurin Allah ba. Ku ba mu wani usulubin da za mu gamsar da su, in suka ji ba za su yi zagi ba, ba za su yi wani sharri ba, ba za su yi hancini ba, za su kuma karɓe shi. Kai a ɗauka ba ko ba za su karɓa ba, amma dai su yi shiru. Shi muke buƙata Ahlus Sunna, da Allah ku kawo mana, ku hutar da mu, da Allah ku hutar da mu, don kun daɗe kuna magana akan usulubin nan. To ni dai a sani na akwai maganganu da yawa da cikin malaman suna wadda sun yi a ƙasar nan. Ya maganan usulubinsu ne? Allah ji kan Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, ya ce siyasa ta fi sallah. Ƙasa ta ɗauki zafi, ta ɗauki ɗumi, musamman 'yan ɗariƙu suka kama wannan kalma suka riƙe suka ɗafe, musamman shehunsu Rasul Jarima, ya kafirta shi Abubakar Mahmud Gumi, ya ci mutuncinsa, ya jahiltar da shi, duk wannan mun ji. To amma to ku ahli sunna me kuka ce kashi Abubakar Mahmud Gumi? Ban ji kun ce bai da usulubi ba. Ga wannan kalma babba da ya faɗa, ba mu ji kun ce bai da usulubi ba. Irin kalman da na yi ko ɗin da kuke faɗa, balle ni ba koma na ce ba, kai na ce. To mu bata a ɗauka ɗauka ko Malam Jafar ma ya amfani da ita da ya zo ke ware haƙƙin. Me ya ce? Kai da kake ce sosai, me ya ce? Faɗi muna jin ka, me ya ce Malam Jafar? Cewa ku tsaya ku ji. Ba za ka iya roƙon wani wadda ba Allah ba, ko mala'ika, ya ce ko ma annabawan Allah, dukansu ya haɗa. To shi ma bai da usulubi ko Malam Jafar? Ku ne yanzu ku ne masu usulubi. Eh, Malam Jafar bai da usulubi, bai iya magana ba, bai iya kira ba, bai iya da'awa ba, yayi zafi, yayi sul adab. Ah, to me yasa an gaya mu shi ba da gaya masa ba? Me yasa? Tunda Malam Jafar gashi a bidiyo, ni ma na gani, ai an turo mini, ya ce in ka shiga musiba ba za ka kira kowa ba, ba za ka kira mala'iku ba. Yace kai ko annabawa ko manzanni ba za ka kira su ba, bi ba na ba za ka nemi taimakon su ba. To ya usulubin nasa yayi zafi ko? Yayi zafi mana, amma dai shi sun raga masa. Ni ne ban cancanci a raga mun ba. Akwai wani har zagi na yayi da sunan malanta. Na kira shi da waya kuma dan bai son bare iya magana da ni, sai ce wai yana sallah. Kana sallah kai magana? Kana sallah ka amsa? Ka nuna gazawanka. Na kira shi, na kira shi, in ya ji ne sai ya rufe. Har yanzu bai idar ba ko? Har yanzu bai idar da sallan ba. Ai ya san waya ta ce, mun kuma mu zauna aji ɗaya da shi, me yasa bai ɗauka ba? Amma wato abubuwa suna da kama. Wallahi lokacin da muke ajin ma, wallahi kusan shine daƙiƙi na ƙarshe a ajin. Wallahi shine daƙiƙi na dan ko magana baya iya wa ajin ma, baya iya ma magana ajin. Kuma yanzu ne kuma zai fito ya nuna shi abin nan. Wallahi daƙiƙi ne ajin namu ma, magana wannan cikin ajin ba iya yi, balle kawo wani abin da ɗalibai yan wansa su amfana. Kai hatta musamaha ma aka yi masa ya wuce da bin malamai. Kuma yanzu kai ne aka zo kai magana akan usulubi, har kana zagi, kana bakar magana, me da zafi hakan nan? Ka Allahul musta'an. Allah ka tsare mu. Sheikh Muhammad Abdul Wahab na Kano shi ma ya wata magana a filin fatawa da yake amsa a African TV. Aka masa tambaya sai ji haushi, sai ce je ka tashi, mace ne ko namiji da ta masa wannan tambaya ne kan ne ajin mace ne, ce je ki tashi manzon Allah ki tambaye shi, tashi ki tambaye shi. Sai suka ce to Abdul Wahab ya yi sul adaba manzon Allah, ya zage shi.
Alhali ba shi yana referring wa mai tambayan ne. Gane wannan tambaya ba daidai ba ne kai wa mutum cewa in an yi haila, mace tana haila, don me yasa ba za ta rama sallah ba amma za ta rama azumi? Yanzu Allah, wannan tambaya a duk duniya ko da ya isa amsa? Akwai da ya isa amsa wannan tambaya? Hukunci ne fa na Allah haka yayi. In mace tana al'ada za ta sha azumi, amma ranakun sallan da ta sha ba za ta rama su, an yafe mata, amma azumi za ta rama. Da Allah, yanzu waye dai zo a duk duniyan nan, waye sai baka amsa akan wannan? Kamar ne wa mutum ya ce maka, me yasa aka sanya sallan magariba raka'a uku, isha'i kuma raka'a huɗu? Ko me yasa aka sanya sallan asubahi raka'a biyu, azhar raka'a huɗu? Da Allah, duk duniya na akwai mai baka amsa? Irin wannan tambayan fa aka yi Abdul Wahhab, ya ba da amsa wa shi mai tambayan, ya ba shi abin da ba zai iya ba. Zai iya tada manzon Allah bayan ya rasu? To amma yan bidiya sai suka ce a jinin Sheikh Abdulwahab na Kano ya halatta, ya zagi manzon Allah, a kashe shi, shi ma tara masa malamai a Kano a yi masa tsiye. Rubutun yana nan, ku je ku hausa shi da ku gani suna nan. Wannan Malam Yahaya Haifan, maganar da aka zo ana kan maganar albarka, ai kun ji abin da ya faɗa. Yan ɗariƙun ƙasar da suka ce jininsa ya halatta, shi ma ya zagi manzon Allah. Amma an kabi maganar tasa, babu zagi, babu masu adab. Ya yadda manzon Allah yana da albarka, ya yadda manzon Allah yana da albarka. To amma an kace a baka albarkacin Annabi Muhammadu, me kake nufi? Shi da ake son kai ƙarin bayani. Kai da kace a baka albarkacin Annabi Muhammadu, a baka. Idan kana nufin Allah ya maka wani abu ne dan albarkacin Annabi Muhammadu, to sahabbai ba sa irin wannan addu'a din. Don Allah baya yin wani abu don wani abu, yakan yi ne fa'alul lima yuridu, yana aikata abin da yake so. Ko ka haɗa shi ka roƙe shi don wani, ko baka roƙe shi don wani ba, in ya ga dama dai amsa maka. Ko ku gane da abubuwan suke ba ne? To me su ladaba a cikin nan? Me zagi a ciki? So ahli sunna, ku ji tsoron Allah, ku ji tsoron Allah, ku daina fakewa da maganan usulubi. In fa kuna fakewa da maganan usulubin nan, har manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sai fa kun ci gyaran sa. Wala sai ta kai ma kun ci gyaran sa, ku ce nan yayi zafi, bai dace yayi ba. Anan mun karanta muku sahabinsa da ya ce je karɓo zakka a wajen Bani Mustalik, ya dawo ya ce ba a bashi ba. Mun karanta muku abin da ya faru. Da wadda kuma malala ya tura shi karɓo zakka, da ya je sai ya dawo da 'yan wasu awaki, wasu dabbobi, ya ce wannan nawa ne, an bani ne personally, kyauta aka bani, amma ga naku na gwamnati. Malala yana da dama ya keɓance da shi, ya yi masa nasiha, ya yi masa wa'azi, ya nuna ba, amma malala ya hau kan mimbari, idansa ya yi ja, ya ce me ya samu waɗansu mutane ne? Ku tura su aiki su je su karɓo mana zakka su kawo, sai ya zo ya ce mana wai wannan naku, wannan nawa. Ya ce mutum ya zauna gidan ubansa mana, ya ga wannan kyautar da aka bashi, za a zo gidan ubansa a bashi? Ka duba lafazin da manzo Allah ya umarni da shi, ka duba lafazin da amma da shi. To kenan sai ka ce usulubi manzo Allah bai kyau ba, ya kausa sako, ya yi kalma ta zagi, tunda ya ce mutum ya zauna gidan ubansa mana. Amma me yasa manzo Allah yayi wannan irin lafazin? Yanayi, hali, yanayi, hali, don abu ne wanda yake da alaka da menene? Ha'inci. Idan ka ga manzo Allah ransa ya ɓaci, kusan abubuwa guda biyu ne: ko abun ya shafi ha'inci, za a ha'inci musulunci, za a ha'inci addini, to idan sai kan yi ja. Na biyu, in an taɓa aƙida, shine wato an taɓa Allah. To nan kan manzo Allah nan da na ga amfani da lafazi mai zafi in an taɓa Allah. Aj'altani lillahi niddan, yanzu ka mai da ni kishiyan Allah. Ba manzo Allah ya ga mu wani sahabinsa ba.
Da ya ce masa masha Allah wa shi'ita, sai abin da ka so da Allah ya so. Ya ce yanzu ka mai da ni kishiyan Allah, wato ni ma he na so tukuna kafin al'amari ya kasance bayan Allah, ni ma he na so. Kul ma sha Allahu wada, ka ce abin da Allah ya so shi kadai shine zai kasance, ko ni ban so ba. Yanzu me ka gani? Amma wani bawan Allah balaraben kauye ya zo yin fitsari a farfajiyar masallaci, sabai suka tayar masa. Manzala ce a ku yi masa a hankali, ku ƙyale shi, ku ƙyale shi. Da ya gama fitsarinsa sai manzo Allah ya kira shi da magana mai taushe shi, kaga bawan Allah, masallaci ba gina shi don a yi fitsari ba, an gina shi ne don a yi sallah da karatun Qur'ani. Manzala ce a je a ɗebo ruwa zuwa kwara. Manzala ka ga amfani da lafazi mai saboda mutumin ƙauye ne, bai fahimta ba, bai sani ba, yana buƙatan a rarrashe shi, ko ba haka ba ne? Ashe kenan a da'awa akwai inda za a yi zafi, akwai inda za a yi menene? Sanyi. Ya dangana da experience ɗin mai da'awa ɗin, ba wani abu ne tartibi, an bar maka a hannunka. In ka ga wurin da zai yi zafi shine maganin abun, yi amfani da zafi. In ka ga wurin da zai amfani da sanyi, ka yi amfani da sanyi. To amma su yanzu Ahlus sunna da su nake magana, su abin da suke so a ko ina sanyi ne kawai, ko ina sanyi ne, ko ina lanko-lanko ne. Kuma wannan lanko-lankon da sanyin shi ya kawo halin da muke ciki, mutane suka kasa fahimtar addini. Haƙƙin Allah a tauye, kaga malami ba zai fushi ba, hankalinsa ba zai tashi ba. A haɗa Allah da wani, kaga malami ba zai damu ba, ba zai taɓa Allah, ta Allah kishi ba, ba zai taya Allah faɗa ba, ko a jikinsa lanko-lanko a shafa a wuce. Har ta kai ma yanzu a ƙasar nan, wallahi akwai dubban mutane sun mutu, wallahi a wurinsu da Allah da manzon Allah abu ɗaya ne. Da Allah da manzon Allah abu ɗaya ne, daidai suke. Yadda za ka roƙi Allah, haka za ka roƙi wa manzon Allah. Ba ni don manzon Allah. Wadda yake ɗan ƙoƙari ne ma zai ce ba ni don Allah da ba ni don Allah da manzonsa, fi sabilillahi wa rasulihi. Amma duk cikin Qur'ani daga wajahidu fi sabilillah, haka ne ko ba ka ba ne? Yi don Allah. To yanzu ta kai ma ƙasar nan fa, da mutum da ya roƙe ka ce ba ni don manzon Allah, sai ka ce masa a'a, ka gyara masa, ka ce a ka ce ba ni don Allah. Wala sai ce a wannan maƙiyin annabi ne, wannan maƙiyin annabi ne. Su soyayya ga annabi shine ka daidaita shi da Allah. To ina tauhidin yake? Kuna ji ba ɗan anti da ya fahimci karatun ya gane shi, ya ce shi wannan fa jihar nan da ya fito ba yana cewa gwamnatin jihar ta tsiye shi ba ne, ya ce a'a, akwai wani duhu. Ya ce wannan duhun ake so a haska masa saboda yana da hijabi. Wato ni mahajubi ne. Ni mahajubi ne. Sai an yaye wannan hijabi tukuna, wannan duhu. Ya ce wannan duhun da a haska ta. Ya ce shi bai ji a jikinsa muƙabala ta kawo wannan abu bai ce ni ban ji haka ba a jikina, ji ɗan anti. Shi baya jin wai muƙabala ta kawo ƙarshen wannan abun. A'a, salaba za a samu na musamman a riƙa karantar da mutane wannan aƙida irin tasu in ana so ta karɓu. Ai ya gane cewa mutanensa ne suka rura wannan wutan, shi ya gano ƴan ɗariƙu suka rura wannan wutan, su ne ya sani. Shi ya sani, kuma sun rura ne don menene? Su kare aƙidarsu ta ce wanda Allah da manzon Allah abu ɗaya ne. Da Allah da manzon Allah abu ɗaya ne. A nan garin na ji wani malami yake cewa kayan Allah ai na annabi ne. Ko ba ka ya faɗa ba? Rasul jarima. Kaga wannan gaba ɗaya ya haɗa komai, tunda ya ce kayan Allah na annabi ne, bi ma'ana duk wata siffa ta Allah ta annabi ce, wala ita ce fasara. Don bai rarrabe ba. A roƙi Allah, a yi musiba ta same ka, ka roƙi Allah, kayan waye? Kayan Allah ko?
To shi ma na annabi ne, shi ma na annabi ne. Da kunnen ka kaji yara irin 'yan mata sun dawo daga talle, yarinya tana cewa da Allah da annabi wafi wani ne. Ta ce mene? Ta ce ita ka annabi ya fi mata. Allah wallahi gashi ce da kunnen sa yarinya ne wani zuwa take cewa da Allah da annabi wafi wani, ta ce ita ka annabi ya fi mata. Ah, to haka aka rene ta, haka karantar da ita, kuma haka ake nuna mata. Yanzu ku duba matsalar nan fa da aka tattauna a social media. Wani kirista ne fa sai yi comment, an turo min gashi a wayata. Kirista ne sai yi comment, kun san abin da ya ce? Ya ce shi ahalin sunnan kirista ne. Ko gane ba ne? Ya ce shi ahalin sunnan kirista ne. Ya ce abin da Idris ya faɗa daidai ne, ba a roƙon kowa sai Allah. Kirista ba, kirista, amin, kirista. Na ce, oh, ahe a cikinsu ma akwai halin sunna. Ahe akwai halin sunna cikin kirista. To amma ga musulmi, ga musulmi dan musulmi bai gane ba, saboda an daɗe ana karantar da shi. To bari ku ji ga wata shubha da ahli sunna suke kawowa, don ina son ɗauki abun daki daki ne, ban san me za ku ce ba. Sukan ce akwai wasu abubuwa da faɗansu bai dace ba, ko da daidai ne, saboda ku tsaya ku ji uzurinsu mana, ai na ji su, saboda ko dai lokaci bai yi ba, ko kuma za su hana mutane fahimta. Da haka nan a bassu kar a yi magana a kansu. Bari ku ji uzurinsu. Cewa suke yi, manzala sallallahu alaihi ya gaya ma Aisha matarsa, ya ce mata, Aisha, Ka'aba inda aka gina ta a yanzu, ƙawa'id nata, foundation ɗinta ba shi ne foundation ɗin da Annabi Ibrahim ya yi ba. Lokacin da ta rushe, Larabawa da suka zo sake gininta sun rage, sun bar wani abu a waje, ba saka daidai faɗinta inda Annabi Ibrahim ya gina da wahayi da umarnin mala'iku ba. Ya ce ba don mutanenki, laula anna qaumaki hadithu ahadin bi jahiliya, a wata ruwa ya ce hadithu ahadin bi kufrin, lahadamtul qabata wa banait wa menene wa banaituha ala qawaid Ibrahim. Yace ba dan mutanenki ba su daɗe da barin jahiliya ba, ya ce da na rusa ƙaba na sake gina ta, in saka ta akan daidai da fadinta da komanta kamar da Annabi Ibrahim. Wadan yaƙuri ya fita ne, kamar da Annabi Ibrahim ya sa foundation ɗinta, ya sa ginshiƙinta. To kun ga sai suka ce, to kun ga ai gashi Ka'aba an gina ta ba daidai yadda take ba, amma manzo Allah saboda jin tsoron ko bore ko wani abu na mutanen jahiliya ya batta haka har ya mutu bai taba ta ba. Sai suka ce to da haka kenan ko da ga wata matsala yanzu in ta taso, idan ana jin mutane ko ba za su ga fahimta ba ko ba za su gane ba, sai a bar wannan abu. Eh, awa to masu wannan uzuri ga tambayoyin da za mu yi muku. Na ɗaya, abin ko ya shafi aƙida? Ka'aba dai da sake gina ta a inda take da barin ta inda yake bai da alaka da aƙida kwata-kwata, bai da alaka da aƙida. Muna son ku gaya mana wani abu ɗaya tak na aƙida da manzo Allah ya ƙi magana a kansa ya bashi bai yi ba. Me yiwa su kawo hadisi na Mu'azu? Allah suna tafiya da Mu'azu, ya ce, Mu'azu, ka san haƙƙin Allah akan bayinsa?
Ka san haƙƙin mutane ga Allah? Sai ce Allah da manzon suka fi sani. Sai ce to haƙƙin Allah akan bayinsa su bauta masa shi kadai, kar su haɗa shi da wani. In sun yi haka Allah ba zai shigar da su wuta ba. Sai Mu'azu ya ce zai je gaya mutane. Maza Allah ce a'a, kar ka faɗa, balle su je su dogara da shi su ƙi ayyuka. Sukan kawo hujja da wannan. To ai Mu'azu ya faɗa, ya faɗa kafin ya mutu. Da bai faɗa ba ma ina za mu ji? Da bai faɗa ba za mu ji? To amma lokacin ma me yasa manzo Allah yana Mu'azu faɗa? Kai me ka gano? A lokacin rukunan musulunci ma ba su gama cika ba. Shine. To amma kai yanzu manzo Allah ya ma isar, ya mutu shekara 1400 wani abu. Kai fa naka yanzu ma fa yana nan fa a littafi, karantawa ne kawai za ka yi. In kai baka sani ba ma wani ya sani. In kai baka karanta a garin ku, wani a garin su ya karanta. Kai baka karanta a kasan ku ya karanta. To ya da ka je ka haɗo da wancan? Ya da ka je ka haɗa da wancan? Ka yi adalci? To mu koma na maganar Ka'aba ɗin, mu koma na maganar ɗakin Ka'aba. Shin Allah ya kafa dalili a lokacin, ya ce li'anna qaumaki hadithu ahadin bi jahiliya, ce basu sababbi ne, sababbin suna tare da jahiliya. Kai kana tare da jahiliya ne? Kai yanzu da mu tambaye ka, ka gaya mana kakanka na ƙarshe wanda shine ya fara shiga musulunci, za ka iya faɗa? Za ka iya faɗa? A'a. In dai ba sabon musulunta ba na kwanan nan, ni dai wala yanzu ka tambaye ni ka ce a zuriyan ku waye ya fara musulunta, wala ba dan iya sani ba. Mu musulunci sai zama kamar wani gado ne ma, ko ba ka muke bayancin mu nan? To amma har yanzu ko muke gaba hujja da abin da a zamanin jahiliya. Shi fa a lokacin yayi magana ne saboda kada waɗansu su ƙi musulunta, su ce ga abin da aka sani an zo an canja shi, kuma abin bai da alaka da aƙida, bai da alaka da imani. Ginin Ka'aba ne kawai aka ɗan rage wani abu a shigar ba. Sai manzo Allah ce a bar shi haka. Amma ma ai Ibn Zubair daga baya ya zo ya rusa ta, ya kuma shigar da wannan hijir din. Da ya fahimci menene a Makka ba maganar jahiliya, kuma a Makka jahiliya ta kare, har an yi fatahu, an buɗe ta, musulunci ya yaɗu kamar yadda Bauchi take yanzu ba jahiliya. Amma kuma malam sai ka ɗauko wancan da Allah ka zo kana kafa hujja yanzu a ce ga wani abu kuma kar a faɗa a yanzu. To ba faɗa yanzu ba to sai yaushe? Ba mu time ɗin da kai ka zaɓa, ba mu lokacin da ka zaɓa cewa lokacin ne za a iya faɗan wani abu na sunna ko na aƙida. Faɗa mana lokacin. Shekara 5 masu zuwa ne, 10 ne, 100 ne, 1000 ne, gaya mana lokacin kuma ka gamsar da mu. Saboda duk wani abu yanzu aka zo faɗa sai muka hujja ce a ai lokaci bai yi ba, ai yanzu hadisu adam bi jahiliya ne. Ana ta mutuwa da shirka, mutane suna ta mutuwa da shirka. Laifin da Allah ce bai gafara ma wanda ya mutu da shi a Qur'ani. Amma kana ka kawo irin waɗannan, kuma abun bakin ciki ahli sunna ne suke kawo irin waɗannan abubuwa. Ahli sunna suke kawo shi. Ahli sunna ku ji tsoron Allah. Addini nan amana ne. Karantar da mutane tauhidi, karantar da mutane aqida, su gane Allah, su gane manzon Allah, su gane mala'iku, su gane mutane, kowa da matsayinsa, kowa da haƙƙinsa, na wani bai shiga na wani. Ku daina dulmai abubuwa don gamsar da wasu. Wallahi abokan zamanmu 'yan bidiya da kuke so ku gamsar da su, wallahi tallahi ba za su gamsu ba. Wallahi tallahi ba za su gamsu ba. Yanzu kawai ma karka ambaci manzon Allah, karka ambaci mala'iku, karka ambaci kowa, kawai ka ce a nemi taimakon wani in an shiga fitina bai dace ba, wallahi sai sun zarge ka. Su da kansu su ce, to wane fa, wane fa, wane fa, su kawo hadisai ba wurin zaman su ba, su kawo ayoyi ba wurin zaman su ba, don su kare aqidar su. Aqidar su ba suke karewa. Karka ce wani abu ne aqidar ta saba ma wannan, to ya zaka ka gamsar da su? Ya zaka ka gamsar da su tsakani da Allah?
An faɗi gaskiya, ka yadda gaskiya ne, ka zo kana mata kuskurima, kuskurima da wanda kake so ka gamsar da shi, wallahi tallahi ba zai taɓa gamsuwa ba. Kai, mutane nawa ne suka yi abin da muke faɗa? Me muke faɗa? Muka ce wallahi duk lokacin da wani malamin sunna ya faɗi wata magana, ka ji 'yan bidi'a suna yabonsa, to wallahi wani magana ka samu ba daidai take ba, ba daidai take ba. Ta yi daidai ne da aƙidarsu. Kuma rana ɗaya inda za ka faɗi 99 suka yabe ka, wallahi na cikon ɗarin in ka faɗi wani abu da ya saba ma aƙidarsu, wallahi sai sun tsine maka albarka. Ya suka yi wa Birnin Kudu? Ya suka yi wa Birnin Kudu? Malam Tijjani ya suka yi masa? Malam Aliyu na Kaduna ya suka yi masa? Duk 'yan ɗariƙun ƙasar nan sai da suka yabe shi. Amma rana ɗaya da ya soki shehunsu, na ga tsine masa duk suka dinga yi albarka. Suka dinga tsine masa albarka. Amma da ko ina ka so jama'a, ai wannan ya iya usulubi, a wannan ayan izala ma mai hankali ne, mai insafi ne, mai adalci ne, mai ilimi ne, ai ya fi su ilimi. Ba kalmomi ne ba su faɗa ba. Amma radda ya soki ɗariƙarsu sai tsinuwa kuma. Yanzu wannan ne ahli sunna su kuke so ku gamsar? Su kuke so ku gamsar? Ni ina ba ahli sunna mu gamsar da Allah, mu huta. Mai zagi yayi, mai tsinuwa yayi, mai ashar yayi, mai kazafi yayi, mu dai Allah yarda da mu, ba mu yi asara ba. Wallahi wannan nasiha ne ga ahli sunna. Kada ka zo faɗan magana ka dubi wani, kana son yabonsa, kana son ya yarda da kai. Nemi yardan Allah ka huta kawai. Ba zai yarda da kai ba. Ridan nasi, in ji malamai, ji, ridan nasi gayatun la tudrak. Ka gamsar da mutane, kowa yarda da kai, abu ne wanda ba zai taɓa yiwuwa ba, kuma bai taɓa yiwuwa ba. In ka faɗi magana a lokacin da wani yake yabanka, wani zai zage ka. A lokacin da wani yake zagin ka, wani zai yabe ka. Sai suka siffanta da wani suka kamanta da rigan siliki, babban rigan siliki mai santsi. A lokacin da nan ya goce, kana ƙoƙarin ka dawo da ita, to nan ya goce. In ka daga za ka dawo da nan, to nan ya goce. To ya da ka yi? Ya da ka yi? Riga ne mai santsin tsiya, kana dan motsa kaɗan nan ya sauka, kana dawo da shi, to nan kuma ya sauka. To ya da ka yi? Wannan fa shine mai neman yardan mutane. Kaga abin da kake so ka tabbatar ba zai tabbata ba. Kawai ka yi ikilasi, ka yi don Allah, ka huta. Mai zagi ta yi, ba don shi kake ba, kuma ba za ka bari don shi ba. Mai bakar magana je ta yi, a ba ikilasi ba ne, a neman suna ne, a neman fata da fitina dai, su je su faɗa. Ba mai hukunci da abin da yake zuciyar mutum sai Allah. Ko akwai mai hukunci? Yanzu duk abin da na in ka fassara ni ba lalle ne ka dace ba, don baka san abin da ke zuciyata ba, ko ka san gaibu? Lala, mu fita sha'anin mutane, mu bar mutane, ba da mu iya gamsar da su ba. Wannan fa zuwa ga sako ne ga Ahlus sunna, dan akwai waɗanda na fahimci da'awarsu akwai son gamsar da mutane a ciki. Sakamakon haka ya hana musu ikhlasi, ya hana musu yi don Allah. Ko fatawa suke bayarwa, zaka ji akwai neman yardan mutane cikin fatawan. Wallahi duk mai neman yardan mutane yayi asara. Dan wallahi ba za ka samu lada ba. Wa ma umiru illa liya'budullaha.
وما أمروا إلا ليعبدوا الله مخلصين له الدين حنفاء ويقيموا الصلاة ويؤتوا الزكاة وذلك دين القيمة.
Allah ya ce wa ma umiru illa liya'budullaha mukhlisina lahu ddin. Musulmai ba umurce ku da komai ba ce ku bauta ma Allah da ikhlasi yi don sa. Domin da Allah yake cewa wad'u Allah mukhlisina lahu ad-din walau karihal kafirun.
فادعوا الله مخلصين له الدين ولو كره الكافرون.
Allah ce ku kira Allah shi kadai, kuma tsarkake da'awan nan gare shi, ku tsarkake da'awan nan gare shi, ko kafirai ba su so ba, walau kariha kafirun, ko da kafirai ba su so ba. To ya kai yanzu dubi wannan aya suratul kafiruna, idan ka kalle ta tsaf, wata ke ɗauke da tauhidi. Wallahi in a yanzu ta sauka, sai an samu wasu daga cikinmu sun ce kalmomin da aka yi amfani da ita bai dace ba. A ce kuliya karanta.
بسم الله الرحمن الرحيم. قل يا أيها الكافرون.
Nan fa duk kafiran duniya Allah ya kira su, ya ce ya ku kafirai. Bai ce ya ku mutane ba, bai ce ya ku masu karamci ba ko kaza kawai ka ce ya ku kafirai da ka ce wanda Allah ya faɗa, ka ce ya ku kafiran duniya, ya kira su da kafirai. To amma yanzu a nan ma sai da aka samu wani yake cewa ai idan wani yana da addini ko ba na musulunci ba ne, idan ka kira shi kafiri, ka ci mutuncinsa, ka keta alfarmansa, baka girmama shi ba, kuma ka nemi faɗa, ka nemi abin nan. To kaga wannan magana da yake fa yana so ya nuna Qur'ani wa usulubin da Qur'ani yake tafiya fa ba fa daidai ba ne. Ba yana nuna ba daidai ba ne, yana nuna ba hikima a ce kawai gotsan ya ku kafirai. Qul ya ayyuhal kafirun, sake karanta ta su.
قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون.
Me yasa Allah ya kira su duk kafirai ce ya ku kafirai? Saboda matsala ce ta akida. Ka ce ba zan bauta ma abin da kuke bautawa. Kafirai me suke bautawa? Wani wadda ba Allah ba. Sakamakon suna bautan wani wadda ba Allah ba, Allah bai raga musu ba, ya ce ya ku kafirai. Aka ce kuma Allah ya faɗa. Yanzu ka ganda Idris ne ya fana ce ai bai da usulubi, ka duba wai wai kafirai, wato shi addinin sa kawai ya sani.
Kullum udu ila sabili.
Kullum udu ila sabili bil hikmati. Kowa ya riƙe wannan aya. Izhaba ila fir'auna wa qula lahu qawlan layyina. Duk sun haddace wannan, duk sun haddace wannan.
فرعون إنه طغى فقولا له قولا لينا.
Kowane ahli suna ya haddace wannan aya, duk ahli suna sun haddace kowace matsala, faqula lahu qawlan layyina. Kwanan nan ma na ji wani, duk sun haddace ta. Ga ka duba kafircin Fir'auna, amma Allah ce Annabi Musa ku je ku ga masa magana mai taushi. To amma malam ga gyara. Wallahi tallahi abin da malamai suka ce ba ma Fir'auna ba, kowaye a duniyan nan in dai zaka fara kiransa zuwa ga musulunci, haƙƙinsa ne ka tausasa masa. In dai zaka kira shi ya shigo, tunda bai sani ba, to na bai zaka masa zafi akan abin da bai sani ba? Bayani yake buƙata cikin taushi, bai sani ba.
ادع إلى سبيل ربك بالحكمة والموعظة
hasana
وجادلهم بالتي هي أحسن. إن ربك هو أعلم بمن ضل عن سبيله وهو أعلم بالمهتدين.
Maganar da muke yi, Allah ya ce ku je ku gaya wa Fir'auna magana mai taushi. Farkon zuwa ne fa, farkon da'awa ne. Kowa yana da haƙƙi in zaka kira shi a farko kai masa taushi, domin Allah ya ce wa ma kunna mu'azzibina hatta nab'asa rasula.
كنا معذبين حتى نبعث رسولا.
Ba ma yin azaba ma wani sai mun aika masa manzo, an masa wa'azi, in ya ƙi tukunna. Ai yana daga cikin azabtar da mutum da farko ka kausasa masa, ko ba haka ba ne? To bai sani ba farkon zuwa, Allah da hikimar sai ce ku faɗi magana mai taushi. To amma bayan da aka isar masa ya kama ja in ja da abun, ya suka yi da Annabi Musa? Ya ce wa Annabi Musa mahaukaci, ce kai ma mahaukaci ne.
ولقد آتينا موسى تسع آيات بينات فاسأل بني إسرائيل إذ جاءهم فقال له فرعون إني لأظنك يا موسى مسحورا.
Ina magana mai taushin?
To kun ji amsan da ya bayar. A'a.
Bari a ga shi kuma ga nashi bai.
Yawa, shine muke so.
قال لقد علمت ما أنزل هؤلاء إلا رب السماوات والأرض بصائر وإني
Azunnuka ya Fir'aun sura. Eh, masuhura, masubura. Me masubura? Halakekke, halakekke ta sai da makiran sun ya Fir'auna. Me ya ce masa? Inni azunnuka ya Fir'auna, yake je mene? Masubura. Yace Fir'auna, ina da yaqini kai halakekke ne. To ina taushin? Ashe wancan taushin da aka yi an wuce shi, a farko ne. To amma duk wani malamin sunna in ya tashi, in aka faɗi wata magana wadda ta yi masa, wannan ayan yake jawowa ita ne kowa ya haddace. Ai ba hikima, ba taushi, ba abun nan. Haka suke ta yi su rikita jahilai saboda rashin tsoron Allah. Alhali da wannan hawan hawa ne, akwai wurin zafi, akwai wurin sanyi. Kuma ko kai kanka a ce ga mutumin da ka gaya masa magana ɗaya biyu bai yadda ba, daidai yake da wanda ma farkon ka fara gaya masa? Wanne ne ranka dai ɓaci da shi? Wanda ka jawo sa, wanda ka gaya masa ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar yana ja in ja bai yadda ba, ko farkon wanda ka gaya masa bai ma ja ba? Allah, malaman suna, ku ji tsoron Allah, ku ji tsoron Allah, ku ji tsoron Allah, ku ji tsoron Allah, ku ji tsoron Allah. Ku gaya mutane gaskiya. Wurin zafi ku yi zafi, wurin sanyi ku yi sanyi. Ita ce da'awar manzon Allah. In kuka kama gefe guda, wallahi wanda ba usulubin manzon Allah ba ne, wannan ba usulubin manzon Allah ba ne. Na ba ku kisan Abubakar a nan da ya zo yana son ya mai da raddi ma Umar, ya kira sunan manzon Allah ƙarara, man kana ya abudu Muhammadan. Bai ce man kana ya abudu Rasulallahi ba, bai ce man kana ya abudu nabiyallahi ba, Muhammadan ƙarara. Fa inna Muhammadan qad mata, wa man kana ya abudu Allah fa inna Allah hayyun la yamut. Ce duk wanda yake bautan Muhammadu, to Muhammadu ya mutu. Wanda yake bautan Allah, to ya ci gaba, Allah kan baya mutuwa. To nan kenan Abubakar bai da usulubi ko? Ya kira manzon Allah gaya. Gashi ku ne ko malaman kuke cewa ko manzon Allah ko Allah in zai kira, haka ba suke faɗa, suka ce ko Allah, haka suke faɗa, ko na sha jin su suke cewa ko Allah in zai kira manzon Allah sai ya ce masa menene? Rasulullahi, nabiyullahi. Ko ba kuke faɗa ba ne? Sai ko Allah in dai zai kira manzon Allah sai ya ce menene? Ya Rasulallah, ya nabiyallah. To ga Abubakar shi ya ce Muhammadan, bai ce Rasulullahi ba, bai ce nabiyallahi ba. To ya kenan? Ya usulubin Abubakar? Kuma ko din ma wa Allah suke faɗa, ko din ma wa Allah suke faɗa, ce ko Allah. Duk mun ji su, duk mun ji su, duk muna jin su. Wallahi malaman sunna, ku ji tsoron Allah, ku gamsar da Allah da maganganunku da ayyukanku, ba wasu mutane ba. Waɗanda kuke so su gamsar, wallahi ba za su gamsu ba. Wallahi ba dan bid'a ba zai taɓa gamsuwa da magananka ba. Kuma duk radda ka ji dan bid'a ya yabe ka, to binciki kanka, wallahi tallahi ba a daidai kake ba. Kuma ku bari ba ku assignment ɗin nan, ku kawo mu inda ku ji wani dan bid'a ya yabi Ahlus sunna, mu duba wani Ahlus sunna da aka yi baya yake. Ku kawo mun ɗaya tak, ku ce ga Ahlus sunna ne amma ɗan bid'a ya yabe shi, ko ɗan bid'a sun yabe, ku kawo mun shi, mu sa shi a faifai kowaye, mu ga ya da'awar tasa take, mu ga kuma akan me aka yabe shi, mu ga kuma da baya kuma wannan yabon ya ɗore ya ci gaba, ko sun daina yabon sun dawo zagi. Ku kawo ɗaya tak. Ana ce muku sun yabi Aliyu Kaduna, amma daga baya sun tsine masa. Sun yabi Dr. Birnin Kudu, daga baya sun tsine masa. Malam Tijjani sun yabe, sun ce ai iya karatu, amma daga baya sun tsine masa. Waye kuma? Eh, malam wane? A Malam Jafar ne ban dawo da ban ji sun yabe shi ba. A eh, to sai dai mu ce minista.
Sun yabe shi ko? Sun yabe shi ko? Oh. Eh? Saboda ya ji ya ce babanmu, suka yabe shi. Amma daga ai na ga inda ma shi ma suka tsine masa, ni na gani suka zage shi. To wallahi ahli sunna ku lura da wannan, duk da ka ji dan bid'a ya yabe ka, to ka dawo ka sake checking ɗin kanka, anya daidai kake? Don Allah ba zai ƙarya ba, manzo Allah ba zai ƙarya ba. Ba da taɓa yiwa mujrimi mai mummunan aƙida ka saba masa yabe ka ba, wala ba taɓa yiwa ba. Yana sai dai burma ka a rami, ka ci gaba da menene ya faɗan maganganun da yake so, yake jin daɗi. Yawwa, Allah ne ba da kansa ya ce walan tarda ankal yahudu walan nasara hatta tattabi'a millatahum.
عنك اليهود ولا النصارى حتى تتبع ملتهم.
Yayi, kun ji abin da Allah ya faɗa kan yahudu nasara a zamanin manzon Allah? Yace walan har abada tarda ankal yahudu walan nasara, da yahudu da nasara ba za su taɓa yadda da kai su yabe ka ba, su yadda kai mutumin kirki ne, su yadda kana kan daidai, hatta tattabi'a millatahum, sai ka dawo kan ɗariƙarsu, sai ka dawo kan addininsu. Allah zai ƙarya ne? Allah zai ƙarya? To wala kaga yan ɗariƙun nan, billahi alladhi la ilaha illa huwa, ba za su taɓa yadda da kai ba sai da ka koma ɗariƙarsu. Ba za su taɓa yadda da kai ba. Duk iya magananka, duk iya rarrashinka, duk iya sassaucinka, wala matukan ka saba musu aqidarsu, wala ba su taɓa yadda da kai ba. Wannan shine gaskiyar magana. Da haka ahli sunna, ku daina yaudaran kanku, ku daina yaudaran ku, ku yi kira kan aqida, ku yi kira kan tauhidi. Ba ruwanku da su. Abinda su faɗa su je su yi ta faɗa, sun daɗe ba su faɗa ba, sun daɗe ba su faɗa ba. Amma fa in kuna son ku haɗu da Allah lami lafiya, ku ahlus sunna, in kuna son ku ƙare da Allah lami lafiya, ba ku ci amanan al'umma ba, ku fito ku tsage gaskiya. Ba ruwanku da zagin su, ba ruwanku da yabon su, ba ruwanku da yabon su. To shin an yabe ka ma, me yabon? Me zai kare ka?
يحلفون بالله لكم ليرضوكم والله ورسوله أحق أن يرضوه إن كانوا مؤمنين.
Za su yi ta muku rantsuwa da Allah don su yardar da ku, alhali wanda ya kamata su yardar wane ne? Allah. Allah, ba mutum ba, ba wani ba. Allah sauwaka, Allah sauwaka. A maganar usulubi ɗin nan abu ne wanda yake amurin ne ijtihadi. Kun san amurin ijtihadi? Kowa ne yakan yi shi gwargwadon ƙoƙarinsa, gwargwadon ijtihadinsa, ya ga shin wannan kalma ta dace ko bata dace ba. A lokacin da ni nake ganin ta dace, a wajen wani bata dace ba. Haka ne ko ba ka ba ne? Lokaci har yayi ne ga nan ga nan. Ku duba mar ƙarfe da muka fara. Eh? Da rabi, eh, wallahi da rabi aka fara, yanzu kuma ba. Da rabi aka fara, dan na fito nan ma da rabi yayi. Ina ga da rabi ma ya dan gota lokacin da na fito ai. To bari je nukta ta ƙarshe, ku saurare ni. Ahli sunna, da Allah ga wata nasiha ta ƙarshe dan kiso akan wannan bigire, dama nasihan biyu ne. A hannunka mai sanda ne, ba ƙararren fito ba, amma mai hankali zai gane. Ahli sunna, ga wata ɗabi'a da na ga wasu sun ɗauka da yawa daga cikinmu ko daga cikinku, shine zaka ga hadisi ya tabbata ingantacce, an faɗi wannan hadisi sama da shekara 1400, amma saboda wannan hadisi ya saba ma aƙidan wasu, ko ya saba ma ra'ayin waɗansu, ko ya saba ma abin da waɗansu ke so su ji, ko ya saba ma hankalin wasu fa wasu, Sai ka ga wannan hadisi ɗin nan ana hana ma wani malami ko wasu malamai su karanta shi. Ba fa cewa wai ba wai bai inganta ba, ya fa inganta, sun sani, amma saboda me? Hadisin yana ɗauke da wani saƙon da waɗansu ba sa son wannan saƙon, ba sa son su ji shi, ko don ya saba ma aƙidansu, ko don ya saba ma tunaninsu, ko ya saba ma ra'ayinsu. Sakamakon haka wani malami wai ya karanta shi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Haba jama'a, haba ahli sunna, wala ahli sunna magabata can ba sa wannan. Hadisin ya inganta, saboda waɗansu ba sa so su ji, saboda ya saba ma aƙidan waɗansu, ka ƙi karanta shi, ko a hana ka kuma ka hannu, a hana ka ka hannu. Ahli sunna, ku ji tsoron Allah. Hadisin fa ya inganta, ma'anarsa a fili take. Ra'ayin wasu ne ba sa son hadisin, aƙidan wasu ne ba sa son hadisin, amma kai aƙidan ka da hadisin daidai ne, kuma hadisin bai saba ma aƙidan ka ba, amma wai ba za ka iya karantawa ba saboda kada waɗansu su ce ba su ji daɗi ba, ko za su fito su zage ka, sai su ce ma wai in an karanta shi ai ba za a fahimta ba. Ba za a fahimta ba manzo Allah ya faɗa? Ba za a fahimta manzo Allah ya faɗa? Ba za a fahimta ba sahabin ya ruwaito? Ba za a fahimta ba yake cikin littattafai na sunna? Ahli sunna, ku ji tsoron Allah, ku gyara tafiyanku. In ba za a fahimta ba, me yasa manzo Allah ya faɗa? Duk hikiman ka ka kai shi. Idan ba za a fahimta ba, me yasa sahabbai suka ruwaito? Idan ba za a fahimta ba saboda muninsa, me yasa aka sa littafai rututuka sunan? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Ahli sunnan yau suna da bambanci da ahli sunnan suka gabata. Kun ga matsalar da Ibn Taymiyyah ya faɗa da duka da ɗauri har ya mutu a kurkuku, wallahi tala akan irin waɗannan abubuwan ne. In abu ya tabbata, wala Ibn Taymiyyah bai jin tsoron faɗansa. In duk duniya za su ƙaurace masa, sai ya faɗa. In za a ɗaure shi, sai ya faɗa. In za a buge shi, sai ya faɗa. Da haka ya zama shekul Islami. Ba irin yadda kuke ɗin nan ba. Yanzu akwai hadisan da na sani a ƙasar nan, wallahi kusan duk ƙungiyoyi da na ahli sunna ɗin nan ba sa iya karanta shi, ba don wani abu ba, ba don bai inganta ba, ba don wai ba daidai ba ne, a'a, wai suna jin tsoron mai 'yan bidi'a da su faɗa. Yanzu har ahli sunna wai ya kasa karanta wani hadisi wai don yana jin tsoron mai ɗan bidi'a da ya faɗa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yan bidi'a, ahli sunna, ku yi muraji'an kanku, ku ji tsoron Allah wallahi. Ahli sunna, ku ji tsoron Allah. A ce ga hadisi ya inganta, ma'anarsa daidai ne, gashi a littafi, littafan gidan yan bid'a ma akwai shi a ciki, amma saboda tsoron kada su zage ku, kada su muku wata fassara, su ce ku maƙiya manzon Allah ne. To yanzu sun daina faɗa cewa ku maƙiya manzon Allah? Sun daina faɗa? Sun daina faɗa? Akan maulidi kawai fa wanda manzon Allah bai yi ba, duk sahabbai ba su yi ba, suka ce ku maƙiya manzon Allah ne. Kun tsira da wannan kalma? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Wala ahli sunna, ku ji tsoron Allah. Wannan bai dace da ku ba, bai yi kama da ku ba. Ku sa Allah a gaba. In hadisi ya inganta, ku faɗe shi wa mutane su sani. Kai, ka san wani hadisi ma da suke kyamansa, bayan ya tabbata, wallahi yana nuna adalcin Allah ne, yana nuna adalcin manzon Allah ne, amma su ba sani ba. Wallahi yana nuna Allah adali ne, manzon Allah adali ne. Inna abi wa abaka fin nari, inna abi wa abaka fin nari. Adalcin Allah ne, adalcin manzon Allah ne. Billahi allazi la ilaha illa huwa. Amma kai yar karaman bayin da kana ce ai yanzu za a ce mu makiya manzon Allah ne, mu makiya iyaye. Oh, yanzu zaka ci gyaran manzon Allah ko shi da ya faɗa? Ah, to haka ne da ke bai kamata ma manzon Allah ya faɗa ba. Ba fa ɗaki bai faɗa ba, a gaban sahabbansa a cike faɗa, kowa yana ji. Sai da ma ya tafi ya ce ku kira shi ya zo. Da ya dawo ya ce kai, inna abi wa abaka fin nari.
Amma yau ahli sunna sun gagar faɗan wani hadisi wasu saboda tsoron yan ɗariƙa, kar a ce musu ai makiya manzo. To ayan faɗa sun ce ku makiya manzo Allah, to sai ku daina da'awa, sai ku daina abin da kuke jin tsoron suna faɗa. Yanzu ka dubi duk littafin da mutanen Saudiya suke karantawa, a suke rubutawa, in suka zo babin aqida za su kawo hadisin abun su, ba sa jin komai, za su kawo. Kuma su can da mata da maza sun sani ba sa wani tunda an karantar da su. Amma nan kunki har yanzu mutane wanda ya taso sai ga abun kaman bako ne. Laifin waye? Laifin ku. Kun ki faɗa a wuce wannan gurin, kun ki faɗa a wuce. Kuna jin tsoron yan bidi'a, yan ɗariƙu, wadda su a wurinsu wadda bai sallah ma sun ce za su sashi aljanna. Ga bidiyon yana yawo, suka ce in kana tare da mu ko baka sallah da mu saka aljanna. Gashi nan ga bidiyon. To ya da ku yi da wannan? Ko kuma yau kace a kansu? Ko kuma wannan bai saba ma aqidan ku ba? Inna salata kanat alal mu'minina kitaban mawquta.
إن الصلاة كانت على المؤمنين كتابا موقوتا.
Kuma wannan hadisi da kun fito kun faɗe shi, ba yi wani mutum ɗaya don ya faɗa har ka ji ana zagin sa. Shirin ku ya kawo haka, tunda abu ne da yake da alaka da aƙida ne, yake nuna adalcin Allah, yake nuna adalcin maza, da kowa ya faɗa ba wani matsala. Ƙarya ne? Kowa da ce gaskiya ne. To me kuka ɓoye shi? Me yasa kuka ɓoye? Wallahi ahli sunna, ku ji tsoron Allah, mutuwa tana zuwa kuma za ta ɗauke ku, za ku yi bayani. Wallahi za ku yi bayani, wallahi za ku yi bayani. A ce ga wani abu ya tabbata, aƙida ce ta ahli sunna duniya gabaki ɗaya, kowa inda ahli sunna ne, amma kun gagara faɗa. Wai kuna jin tsoron mai yan bidi'a da su ce wai ai za su yi mana mummunan fassara, za su ce kaza kaza, za su hana mutane ganewa. Kai kake ganar da su? Kai kake ganar da mutanen? Man yahdillahu fala mudilla la, man yahdillahu
يهد الله فهو المهتدي ومن يضلل فأولئك هم الخاسرون.
Wa ka gane, man yudlillahu fala hadiya wa man yudlil fala hadiya la. Duk wanda Allah ya batar ba mai shiryar da shi, wanda Allah ya shiryar ba mai batar da shi, wanda ya batar ba mai shiryar da shi. Wannan aqida ce ta Ahlus sunna. Sai sa ma Allah ya ce manzo Allah, innaka la tahdi man ahbabta walakin
إنك لا تهدي من أحببت ولكن الله ولكن الله يهدي من يشاء.
Wa manzo Allah fa ake gaya masa, innaka la tahdi man ahbabta, kai baka isa ka shiryar da wanda kake so ba, kai manzon Allah, walakin la yahdi man yasha. Allah shi ke shiryar da wanda yake so. Duk hikimanka, duk fasahanka, duk zalakanka, kana so wai kai hikima wani ya shirya, in Allah bai shirya da shi ba sai kai aikin banza, ba za ka iya ba. Mutane nawa ne suke musulunta ma ba a musu wa'azi ba, haka Allah ya sa musu musulunci sai ya kuma. Allah suna ku ji tsoron Allah. Wato ahli sunan Najeriya suna da bamban da na Saudi Arabia. Allah ka duba mai akwai abubuwa da suna da bambanci. Ni ban san me yasa haka ba ne. Hatta waɗanda muka je Madina muka yi karatu da su, wallahi da aka samu yawancin afkar ɗinsu sun saba waɗancan malaman, sun saba musu, wallahi sun saba musu. Balle kuma ma wanda ba can yayi karatu ba, dama nan yayi karatu wajen yan bid'a ne. Ahli sunna ya san gaskiya don tsoron maganan wani ya ƙi faɗa, kuma abin nan gaskiya ne, gashi a littafi ingantacce ne. Oh, wato kenan yanzu aqidar yan bid'a ha ta yi tasiri akan Ahlus sunna, har ba zai iya faɗan ya fitar da wani abu na aqidarsa ba. Amma su yan bid'a kai suna fitar da barnarsu, suna ta yada ta, suna ta yada barnarsu. Ba ga barnar tasu ma ba sa iya kare ta, sai dai su shiru. Amma kuna gaskiya ne da ku iya karewa ku kasa faɗa? Na kun ba gaskiya ne za ku iya karewa cewa manzon Allah ne ya faɗa, a ina yake? Ga littafi kuma ya inganta. To amma su ina za ka samo inda mutum zai ce maka, inda mutum zai ce maka ko baka sallah za mu baka aljanna? Wai da kare wannan magana? Ko ya ce maka Shehu Tijjani ya haɗu da manzon Allah kiri da kiri da rana, bayan manzon Allah ya mutu shekarar 1400 da wani abu, ko kuma ce a shekarar 1150 lokacin da aka yi Tijjani, bayan ya taso ma tukuna ya zama baligi, kuma ya haɗu da manzon Allah, kuma wai rana karara ba mafarki ba, wai ya bashi wani abin da za a yi addini.
Kuma suna iya bayyana wannan, ga sunan karara a littattafansu, a bakinsu. Har ma wani ya ke cewa wannan abun shi a ilmance ba zai iya kare shi ba, amma duk da haka suna faɗa, duk da haka suna faɗa. Sufi ne dan dariƙa ce ba zai iya kare wani ba a ilmance ba, a ce manzo Allah ya mutu sama da shekara 1000, Allah na ce ya haɗu da wani ya ba shi wani addini, ce a ilmance ba zai karu ba, amma sun daina faɗa, sun daina faɗa. Kuma hadisi ne wannan magana, hadisi ce? Ba hadisi ba ne, aya ce. To ya gashi naka hadisi amma ka gagara faɗa. Naka hadisi ne, gashi a cikin Sahih Muslim, gashi hadisi, hadisi ingantacce, amma ka gagara faɗa saboda kai mai hikima ne. Shi manzo Allah da ya faɗa bai da hikima ko? Sahabban da suka rubuta ba su da hikima ko? Malaman da suka cika littafansu da wannan hadisin duk ba su da hikima ko? Kai ne ka san hikima ko? Yanzu ka gamsar da su, to da kai shiru, sun daina zagin ka, sun daina zagin ka, sun daina ce ma kai makin annabi ne. Ba su daina ba, kuma ba za su daina ba, ba su daina ba, ba za su daina ba. Zaka duk wanda ya ɓoye gaskiya saboda su yayi asara, yayi asara. Duk wanda ya ɓoye gaskiya saboda waɗannan mutanen, wallahi tallahi yayi asara, yayi asara, kuma zai haɗu da Allah. Aqidan ahli sunna, ku sani, ba haɗin baki, ba rufa-rufa, ba mujamala, ba mudahana, ba munafurci. Gada gane. Faman sha'a falyumin, qul al-haqqu min rabbikum.
الحق من ربكم.
Na'am.
فمن شاء فليؤمن ومن شاء فليكفر.
Inna atadana.
إنا أعتدنا للظالمين نارا.
Allah ya ce qul al-haqqu min rabbikum, ku faɗi gaskiya daga wajen Ubangijinku Allah. Faman sha'a falyumin, wanda ya so ya karɓa, wa man sha'a falyakfur, wanda bai so bai kafurce, ya rage nasa. Wannan ita ce aqida Ahlus sunna. Amma tsoron wani.
فلا تخافوهم وخافون.
Allah ce wala takhafu wa khafuni, kar ku ji tsoron su, ku ji tsoro na, inji Allah. Ina ruwanka da wani?
إن كنتم مؤمنين.
Yanzu dubi fatayin da Allah ya dan kwanan nan. Ga Allah na da hikima. Wallahi inda za mu karantar da aqida, wallahi duniyan nan sai ta dawo hannunmu, kamar yadda duniya ta dawo hannun manzo Allah sabon sa dan lokaci kaɗan, yan gwashar ne, shirzimatin qalila, amma duniya ta dawo hannunsu saboda menene? Aqida. Sun bai wa Allah haƙƙin su, Allah ya kare su. Ku duba dan kwanan dan wannan motsa wurin da aka yi. Kun san yan ɗariƙu nawa suka bar Tijjaniya? Billahi allazi la ilaha ba adadi. Ni ana bugo mini. A wannan halin da ake ci suka gane gaskiya yadda take. Amma da kai kana cewa ai magana ba hikima, ba kaza, ba kama. Duk shekarun da kai da hikimar taka, waɗannan da muke ja su ga wani nawa suka bari? Nawa suka bari? Nawa suka bari da hikimar taka? Nawa suka bari? Billahi alladhi la kai akwai dan Tijaniya da ma ya tsine mun, ya tsine mini. Yanzu haƙuri yake ban. Ku shiga social media, gashi nan. Dr. Husaini ya ce yana tsananin kina, amma wani abin da na faɗa gaskiya ne, yana tare da ni. To yaya kenan in mun bi taku mun yi shiru saboda tsoron zagin mai zagi, tsoron zargin mai zargi, tsoron kada a ƙi mu? Addini ne fa ba namu ba ne, na waye? Kuma ya di man ya sha wa yudillu man ya sha. Me naka? Kai fa cewa kai ka faɗa, shiriya baya hannunka, baya hannuna, shiriya na hannun wa? Wa ma alal rasul illa al balag. Aka ce manzo Allah ba abun da aka dora maka face ka isar, shiryewa bai hannunka. Kai naka isarwa ne, kai ambassador ne, amma sawa a karɓa ko a ƙi a hannun wa yake? Haba ahli sunna.
إن عليك إلا البلاغ.
Haba ahli sunna. In alaika ay ma alaika illa albalag. Ba komai ke kanka za ka isar, kai conveying ya isar kuma.
وعلينا الحساب.
Kaji. Ya Allah ce kuma hisabi yana guri na.
Hisabi a guri na ke, ba wurin manzo Allah yake ba ne. Shine mai hisabi. Ya san wanda ya karɓa, san wanda bai karɓa ba. Ya san shirye, ya san bacecce. Ahli sunna, ku ji tsoron Allah. Lokaci yayi, ku ji tsoron Allah. Alam ya'ni lil ladina amanu.
ألم يأن للذين آمنوا أن تخشع قلوبهم لذكر الله وما نزل من الحق.
an takhsha. Allah ya ce yanzu lokaci bai yi ba, lokaci bai yi ba da ku ji tsoron Allah. Ga wa'azi, ga Qur'ani duk ya zo, ga Qur'ani ya zo. Lokaci bai ba zuciyanka ta karɓa. Wa kake neman yardansa? Wa kake neman yardansa? Gaya mana. Mutane? To yadda mutane abun banza ne. Yawan sun so ka, gobe za su ƙi ka. Yawan sun yabe ka, gobe za su zage ka. Yaddan wa kake nema na har abada in ka samu ka rabauta? Allah.
والله ورسوله أحق أن يرضوه إن كانوا مؤمنين. فلا تخشوا الناس واخشوني ولا تشتروا بآياتي ثمنا قليلا.
Akwai wata magana suke kawowa na Ali ibn Abi Talib cewan haddithun nasa bi qadari uqulihim. Ku duba cikin muqaddima ta Imam Muslim ya kawo, ba shi kadai ba, malamai da dama sun yi wannan magana, su Imam Malik da magabata da komai. Me kuke fahimtar wannan asar din ne? Cewan ku zanta wa mutane gwargwadon abin da hankalinsu zai kama. Me kuke fahimta? Wa ya gano? Wa yake da sharhin da zai yi? Banga kan. Idan sababbin musulunta ne, a rene su gwargwadon yadda ba za su gudu wa musulunci ba. Jayyid, akwai malaman da sun yi wannan bayani. Ci gaba. Yawwa. Wannan ba abu ne wanda ke magana kan aƙida ba. A aƙida kowa hankalinsa zai iya kamawa. Kowa, kullu mauludin yuladu alal fitra. Kowa akan tauhidi ake haifarsa da shi. Ya ɗauko alƙawari ma Allah zai bauta wa shi kadai, wannan babu ja, ba kai ake magana ba. Ya kamata mutane ku riƙa bambancewa Ahlus sunna. Amma wani abun da bai da alaka da aƙida zai rikita mutane, to faɗansa ma bai da wani fa'ida. Bai da wani fa'ida. Bai da wani fa'ida. Ka ba da wani labari na wani sahabi ko na waɗansu mutane ko na wata ƙissa, la'alla ma bata tabbata ba, la'alla ma isra'iliyat ne. Ka zo ka gaya wa mutane ka rikita su, wadda hankalinsu ma ba zai iya kamawa ba. Yanzu jama'atar tabligh, da ga akwai wasu kissosi da suke bayarwa, hankali ma ba zai kama ba, balle shari'a. Hankali ma ba zai kama su, su sun sani khurafat. To wannan ka zo kai mai wa'azi ka zo kana gaya mutane, me kake so? Wani samara kake so a samu wannan? Me kake so a fahimta? Amma abin da ya shafi tauhidi, aqida, a shine ma ya dace da hankali ai. Domin duk abin da zai bi ma Allah haƙƙinsa, to akwai hankali a ciki. Duk abin da zai tawaye haƙƙin Allah, to ba ma hankali a ciki, ba ma hankali. Aka ku daina rikita ne mutane da waɗannan asar ɗin, ku daina rikita mutane. Ana ce lokaci yayi, ina ga damu dakata a nan. To na ji wani ɗaga ni, bismillah, ka zama kai kaɗai kawai. Ci gaba. Idan ana maganan usulubi bai musu ba, shikenan, shikenan. Kun ji abin da ba ne faɗa? Ya ce idan suna maganan usulubi, idan sun ce usulubin bai musu ba, to mu ma nasu bai mana ba. Irin wannan usulubin da suke bi, wallahi mu ma bai mana ba. Tun da dama ba ta mana mare yake. Kaga malami yana ta dabur babur wuri ɗaya, ko kuma sai ya faɗi magana ƙarshe zo ya warware ta da kansa. Ko ba ka ba ne? Mu ma wannan usulubin bai mana ba. Mu muna ga ba hikima ba ne ka faɗi gaskiya daga baya kuma ka zo ka warware ta da ra'ayinka. Mu ma wannan usulubin bai mana ba, gaskiyar magana bai mana ba, wallahi bai mana ba.
Wala usulubi mai ba ne ba. Akwai wani malami, ina jin ko a Nijar ne, Allah saka masa alheri. Lokacin da a cikin satin da ya wuce wannan matsala take tsananin zafin da kuji abin da ya ce, ya ce haba ahlus sunna, yanzu ba wata aqida ce ta gaskiya, duka mun yadda wani abu gaskiya ne, ya za mu zo mu rusa kanmu da sunan usulubi? Yanzu ba mu ba magana usulubi muke ba, magana ne ya damu mu tabbatar da wannan aqida kowa ya fahimce ta ga yadda take. Yace ka bar usulubinka, in wannan matsalan ta tabbata an warware ta, ka je kai ta usulubinka da ka fahimta. Ko ba ka ba ne? Kaga ya faɗi gaskiya. Kaga ya faɗi gaskiya. Eh. Eh. Almanar. Eh, Muhammad Bayat Muhammad Tukur. Allah ya saka masa. Eh. A yana gaba da ni ma da shekara 2 a Madina. Yana gaba da ni. Eh. To alhamdulillah. To alhamdulillah, Allah ya sa wannan shaida ya kai ni har wurin Allah. Ya zanto in dai aqida ne ba sassauci, to alhamdulillah mu ba aibi ba ne. Yawa, idan wannan suna zagi mu saboda aqida, wallahi ni a wannan ina ga ba illa ba ne. Allah ya sa mu je har wurin Allah cewa in dai akan aqida ba mu da sassauci, to alhamdulillah ba aibi ba ne wannan. Wallahi ba aibi ba ne. Eh.
Abun burgewa shi ya tsaya ne akan doron abu kuma bai yi magana isu usulubi ba, saboda shi ma ya shawo daga can.
Yawa. Na ce maka a Madina ba ai kullati shari'a yi. Yana gaban mu da shekara 2, yadda ya gama da shekara 2 na je, don ya je Madina kafin na je. Na san shi. Yi mana, haka ne mana. A to lalle ne dan na girme kuma zan to abin nan. Ha? Kai yanzu duk wanda kuke aji ɗaya, wasu ma wasu ai ka girme su. Eh, it's normal. Eh, ai a ta Muhammad Abdulwahab wannan na Kano, a shekaran da muka je Madina, a shekaran ma ya gama. Malam Jafar ma yana gama na da shekara 2, ina jin tare da Malam Jafar suka fita. Shi Muhammad Manar Muhammad Tukur na Kaduna, tare da Jafar suke. Shekara ɗaya suka je tare suka gama. Allah ji kan Malam Jafar. So da su muka sha wannan madaran da aqida din. Da su aka shayar da mu a Madina. Saboda haka na Allah saka masa alheri, abin da faɗa haka ne. Eh, shi ma yana jin fa bayan sallah fa dai zo nan fa shi ma fa. Kun san waɗannan ahli suna na Europe ɗin nan, ina jin kaman ƙasashe guda 19 ne fa, ina jin da su zo bayan sallah, da su zo nan 19. Yawa, za su zo su. Da zo suna ƙoƙari ana shirya biza ne. Daga Ghana ma wasu za su zo. Insha Allah Bauchi za ta zama santa na da'awan aƙida na Bauchi. Eh, akwai wasu ma a Murtani, akwai wasu ma a Murtani. Eh, kun ga Allah da hikimarsa ko? Wannan abun fa akwai fa hikima ba nake gaya muku ba, akwai fa hikima fa. Allah na da hikima fa da ya tada wannan abu a lokaci. Allah ne bai tayar. Kun ga maganan nan? Billahi allazi la ilaha illa huwa. Ban shirya ba na faɗe ta. Haka ta fito a bakina. Kaga aikin Allah ne. Wallahi tala aikin Allah ne. Da na jero waɗanda ba na neman taimakonsa, sai na ce kai manzon Allah ma. Kai fa na ce, ko da ke sun canja mu wai na ce wai ko, to a bata a ko ɗin. In a ce ko ɗin ma ko da sun ce ko, ba ni kaɗai ba. Allah mun gode maka. Allah mun gode maka. Kaga waɗanda suka yanke wannan ɗan karatun da suka yaɗa, wallahi da sun san aikin da suka yi mana. Da sun san aikin da suka yi mana. Da sun san yadda suka ɗaukaka sunna. Da sun san yadda suka ɗaukaka mu. Wallahi ba za su yi ba. Wallahi tallahi ba za su yi ba. Wallahi ba za su yi ba. Wallahi da kuɗi da mu biya, ba mu da kuɗi da mu biya su yi mana wannan aiki ɗin. Don haka nan ku yi ta yanke karatunmu kuna watsawa, ku yi ta yankewa, ba zai hana mutane fahimta ba. Gayi sun yanke ɗin kuma na cikinsu ne suke barowa. Gaya mun a wannan tsakanin mutum ɗaya tak wanda yake sunna ya batta saboda abin da suke faɗa. To amma su wanda suke ɗariƙa nawa suka bari? Nawa?
Ƙarin abin farin cikin.
Ƙarin abin farin cikin kuma.
Wallahi akwai munan ɗalibai.
A munan ɗalibai.
Akwai mutanen da muna da yaƙini.
Akwai mutanen muna da yaƙini.
Lafiya su zo masallacin nan ba za su zo ba.
Allah.
Sai gashi nan kuma kawai Allah ya aiko su daga wasu wurare sabila da sabanin da.
Yawa, gaskiya ne, kun je ce?
Wallahi.
Akwai malaman da ba don wannan matsalar ta taso ba, ba za su zo Bauchi ba.
Ba za su sa kafa wannan masallaci ba. La'alla ma suna ganin tsakanina da su akwai wani saɓani da muka taɓa yi, ko na mayar musu da raddi ko suka mayar min da raddi. Ai wato kasa a wautan yan bidi'a ma, ai wannan ya ja su, sai suka ce, "Ah, to ai wannan malamin da ya wannan magana, ai malamai ma yan uwansa ma ba sa shiri, don haka idan muka fito su ma za su taimaka mana." Wauta, wauta, wauta. Ba za sun taba sun ji, sun taba sun ji. Wato suna ganin cewa kowa zai dare mini, sai su samu dama menene yaƙata. Bunsuru ya je barbara sai dawo da ciki. Abin da ya samu ya faru da su kenan, ko gane ba ne? Kuma hakan da suka sai jawo mana mai kenan? Haɗin kai, haɗin kai, tarabut, ta'awun, tawafuq.
Asalin law anfaqta ma fil ardi jami'an walakin Allah
Ma allafta baina qulubi allafa baina qulub. Wallahi mu gode ma Allah. Wannan matsalan fa nace muku, wala alheran da take ɗauke da shi a gaba ma za ku gani. Allah ba mu nisan kwana mai amfani. Wallahi wannan abin da ya taso yanzu, alherin sa yana gaba.
لا تحسبوه شرا لكم بل هو خير لكم.
Alhamdulillah, Allah alheri ne gare mu.
Magana da ƙarshe ma.
Magana ta ƙarshe.
A wannan maganar issue letoci da aka ce kungiyoyi sun rubuta. A binciken da muka gudanar yau, ya tabbatar mana letan na mutum ɗaya ne ya rubuta su da letterhead daban-daban.
Yau bincike da kuka gudanar yau, Yawa.
Content ɗin letan.
To albishirin ka, a dan baka menene, the same issue da ya taɓa faruwa a nan Bauchi, yana da alaƙa da siyasa ce. Akwai wani yana son a kori wani a wata party, sai ya rubuta wasiƙu da sunan ƙungiyoyi, wasu masu yi creating ɗinsu, waɗansu ma babu su, ya sa sunansu, ya kuma yi rubutu ya canja, sai aika wa fatinsu Abuja cewa wane ba idan an naɗa shi za a yi rigima, za a yi fitina. Wala da aka yi bincike aka samu mutum ɗaya ne, mutum ɗaya ne ya rubuta da sunan ƙungiyoyi daban-daban don ya cimma burinsa na faɗa da wannan. To kaga kenan a addini ma kaji wannan. Ci gaba, me kace?
Duka letocin.
Duk letotin.
Letterhead kawai aka dinga canzawa.
Letahi da aka dinga canjawa.
Kuma babu sunan wanda ya sa hannu.
Ba suna wanda ya sa hannu.
Sai dai can ka ga an rubuta mun a header, an rubuta wai magatakarda.
Magatakarda, sa hannu magatakarda.
Ko kuma nan kawai a ce wa salamu alaikum, sai a yi sign.
Akwai ɗaya da cin wata leta ba da na ga wani, wato iyakan daƙiƙi wanda ya rubuta wannan takarda, hatta ƙa'idan Hausan ma Jagwalgwale na gana ta ɓatawa da jan biro, jan biro, jan biro.
A jagwalgwale.
Wani jahili ne kawai shiga ɗaki je rubuta, bai ma je makaranta ba. Ina ji irin yaƙi da jahilcin nan yayi. Hausa orthography ma bai ma sani ba, kalmomin da ba a haɗa su bai sani ba, wanda ake raba su bai sani ba. Kai, hatta wakilin suna ma yakan haɗa shi da aiki, wanda a ka'idan Hausa da wakilin suna da aiki ba ma haɗa su, amma ina wai da wanda su cinye burinsu. Saboda haka nan na yadda da maganar ka, na yadda.
To kaga yana nuna maka su wanda suka yi action akan letter.
Akan letan.
Ya nuna masu magida
mu gida mai ne, haka ne. Kuma ma leta ma wata ba backdated ɗin da aka ce sun yi, backdated ɗin da suka yi don su cimma burinsu. Allah ya sauwaka. Ina ga yan uwa lokaci yayi, abin da muka faɗa daidai Allah ya ba mu ladan sa, wanda muka kuskure Allah ya gafarta mana. Subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.